Gani. Baba, gani. Ina can.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke tare da mu yanzu kai tsaye da kuma wanda za su bibiye mu daga baya su kalle mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata matsala ta taso wadda a hakika ban so in yi magana a kai ba, saboda ina ganin abu ne wanda ya shafi matasa kuma wanda akwai nau'i na ƙuruciya a ciki. Shi yasa ban so in yi magana a kai ba. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa mutumin kirki, Alhaji ɗan kasuwa, Alhaji Idris Abdulrahman Albasu, wanda ya gayyato ɗaya daga cikin ainihin masu wa'azi a Facebook da kuma raddi ga 'yan bida'a mai suna Baffa Hotoro. Ya gayyato shi zuwa ga wannan garin na Zaria, ina jin kusan kwana 3 da suka wuce a baya. To wannan abin da ya faru shine dalilin abin da ya tayar da ƙura, domin an samu labari ya yaɗu cewa shi wannan Baffa Hotoro ya je makarantar malamin mu Sheikh Albani Zaria, kuma ya kai ziyara makarantar. To sai mutane suka dinga kira na daga ƙasashe wurare, har daga Madina, daga Sokoto, daga Zamfara, daga Katsina, cewa ya za a yi a ce Baffa Hotoro ya zagi Malam Albani, ya ci masa ainihin mutunci, kuma ya faɗi cewa shi ɗin ba ɗan sunna ba ne, baya kan tafarkin sunna, su ne suka yaɗa fikira ta Boko Haram. Ya za a yi kuma a ce mun karɓe shi a makarantar Sheikh Albani Zaria? To bayan da na samu wannan ƙorafe-ƙorafen, na yi tsayawa tsayuwa irin ta daka wajen in yi bincike akan abin da ainihin yake faruwa. Na buga waya makarantar, na tambaya, kuma an tabbatar min da cewa Baffa Hotoro bai zo makarantar Malam Albani ba. Sai daga baya na samu labarin cewa ya zo, amma a tsatsaye, ya gaggaisa da mutanen da suke gefe. Bayan da ya gaisa da mutanen da suke gefe kuma ya wuce. Da haka security ɗin da suke gadin makarantar Malam Albani a Zaria ba su karɓi Baffa Hotoro ba officially, a hukumance. Makarantar ba ta karɓe shi ba a hukumance. Kuma babu record na cewa ya zo makarantar, an shigar da shi a cikin rijista na attendees wanda suka shigo cikin wannan makarantar. Da haka wannan maganan babu ita. Wanda suke yaɗa wannan jita-jitar ƙarya suke faɗi, ƙarya suke faɗi, babu wannan maganar, bata ainihin tabbata ba. Baffa Hotoro bai zo makarantar Albani ba, ba a karɓe shi a makarantar Albani ba. Sannan muna amfani da wannan damar muna kira zuwa ga shi wannan matashi Baffa Hotoro wanda yake ma 'yan bid'a raddi. Babu shakka yana ƙoƙari, dole mu yi masa adalci, kuma Allah ya saka masa da alkhairi a yadda yake ma 'yan Tijjaniya raddi da 'yan masussuka da duk 'yan bid'an da suke ƙasar nan, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara masa ƙoƙari da ƙarfin gwiwa wajen abubuwan da yake. Amma muna kira zuwa gare shi cewa bidiyon da ake yaɗawa nashi cewa ya janye maganganun da ya a baya, to lallai wannan bidiyon bai isa ba, dole ya fito ya janye. Idan ya janye maganganun da ya akan Malam Albani Zaria, malaminmu, to ya fito ya faɗa ƙarara duniya ta shaida, ya yi bidiyo sabo, ya yi bayani akan matsayin shi game da Malam Albani Zaria, matsayin shi game da Malam Jafar Mahmud Adam, matsayin shi game da malaman da ya ce suna yaɗa aƙidar Boko Haram, ya zalunce su, ya ci mutuncinsu, ya ci zarafinsu. Idan kuma bai yi haka ba, ya tabbata cewa yana kan ainihin aƙidar shi, yana kan tunanin shi, yana kan ainihin fikirar shi. Wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi.
Kuma muna isar da saƙo cewa abin da ake faɗa ƙarya ne, bai tabbata ba, ƙarya ne, ƙarya ne ake yaɗawa tsakanin al'umma. Baffa Hotoro ba a karɓe shi a makarantar Malam Albani Zaria ba, kuma ya zo ne dai kawai ya gaisa da mutanen da suke gefen hanya, ya wuce sama-sama. Kuma waɗanda suka gayyato shi sun gayyato shi ne suna da nasu manufofin da tsare-tsaren wanda suke son su cimmawa. Kuma ba ma musu ainihin mummunan zato akan gayyato shi da suka yi, ba ma musu mummunan zato. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka kuma Allah ya taimaka. Amma dai har yanzu maganar da nake yi, ba ma tare da Baffa Hotoro akan aƙidar shi da fahimtar shi game da Malam Albani Zaria da Malam Jafar Mahmud Adam. Kuma har yanzu maganar da nake yi, ba mu yadda da shi ba. Saboda a zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin khalifancinsa akwai Tulaihat al-Asadi. Tulaihat al-Asadi ya yi da'awar cewa shi ma annabi ne, ana yin masa wahayi, kuma yana daga cikin masu tsananin ƙarfi da tsananin yaƙi, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lamin Nubala da Tarihul Islam da kuma littafin shi Duwalul Islam da littafin shi Al'ibar fi Khabari Man Ghabar. Bayan nan lokacin da Tulaihat al-Asadi daga baya dawo ya musulunta, wato musulmi ne ya koma yana da'awar annabta, daga baya kuma ya dawo ya tuba akan da'awar da yake yi, ya dawo ya ce ya tuba, ya bar abin da yake a kai. Sayyidina Umar bai ƙara yadda da shi yadda ta gaba ɗaya ba. Sayyidina Umar bai yadda a sa shi a matsayin amirul jaishi ba. Sayyidina Umar ya sanya a ba da kula da taka tsantsan game da shi, mai yiwuwa yana ɗauke da wannan gubar har zuwa yanzu. To muna faɗin cewa har yanzu mu ba mu yarda da Baffa Hotoro ba, har sai ya fito ya janye maganganun da ya faɗa a baya ƙarara, ya fito ya janye, wayo ba zai yi amfani ba, ya fito ya janye ya ce abubuwan da ya faɗi a baya bai yarda da su ba, ya tuba, ya canza ainihin fatawa, ya gano yana kan ɓata ne a da, yanzu kuma ya dawo kan shiriya. Wannan shine abin da muke faɗi ga wannan matashi Baffa Hotoro. Kuma shi Idris Albasu, Abdurrahman Idris Albasu, Alhaji Abdurrahman Idris Albasu, Allah ya saka mai da alkhairi, mutumin kirki ne. Muna son mu yi amfani da wannan damar mu gaya ma duniya cewa yana daga cikin mutanen da suke ba da gudunmawa wajen kula da iyalan Malam Albani Zaria, kuma mutumin kirki ne, alhaji ne mai kasuwanci da neman na kanshi, kuma yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen taimakon da'awar sunna da matasa wanda suke da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Wannan shine. Da haka Baffa Hotoro bai zo wurin Malam Albani ba, bai zo makarantar Albani ba, officially ba a karɓe shi ba. Kuma muna kira ya fito ya janye ainihin maganganun shi, in ba haka ba har yanzu muna ɗaukan shi da hukuncin maganganun da ya a baya yana nan kansu. Kuma abin ya ba mu tausayi da mamaki inda muka samu wasu wanda suke da'awa cewa sun fi kowa son Albani, masoya Malam Albani Zaria ne, amma suka waye gari yanzu suna daga cikin wanda suka fi kowa son Baffa Hotoro, duk da abin da ya Malam Albani a baya. Suna da'awa sun fi kowa son Baffa Hotoro, sun fi kowa ƙaunar Baffa Hotoro, kuma su masoya Malam Albani ne, amma yanzu suna son Baffa Hotoro. Ko Baffa Hotoro officially bai fito ya janye maganganun da ya a baya ba. Wannan abin ya ɗaure mana kai, kuma mun koma muna fahimtar cewa me wasan da suke yi mai ɗin akwai siyasa a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Kai. Ba na son ya juya ne.